A shekara 2020 aka sake ƙara mata kuɗi, tun daga aka ƙara mata kuɗi wajejen kashe wajen 200 haka a wannan lokacin, amma kaga wutar bata samu ba, kuma talaka bai san ma me daɗin wuta a Najeriya ba. Sai gashi yanzu kuma gwamnati ta zo ta ce ta cire tallafi. Wannan tallafin da take yi shine kashi 15 daga cikin abin da take biya, wanda zai taimaka su daina kashe wajen tiriliyan 1 da biliyan 100, wanda wannan tallafin kusan za a ce in akwai shi ɗin ma talaka ne za a ce ake mura. To duk da dai talaka ma bai ga wutar ba, ballantana ma tallafin ya yi tasiri. Sai aka zo aka ware, yanzu ana so a ce ma talaka ya haƙura da wuta ne, mai kuɗi za a ba wutar kawai. Sun riga kowa ya san a kowace jiha akwai eriyan da an san na masu kuɗi ne, akwai kamfanuka an san na masu kuɗi ne. To ma'ana kenan su za a rinka ba wuta, ko kuma ku haƙura sai abin da kuka samu. Wannan kusan abin da ake nuna. To ni gaskiya ƙungiyar ƙwadago bai dace ta tsaya tana furta baki akan wannan al'amari ba. Ya kamata ta tsaya tsayuwar daka ta tabbatar gwamnati sun tashi sun yi wani abu akan al'amarin.